Kano ta ce za ta siyo na'urori wanda za su taimaka ma jami'an tsaro wurin yaƙi da 'yan bindiga. Wato gwamnatin jihar Kano ta ce za ta siyo drones wanda ba na kai hari ba ne, ya kamata mutane su gane wannan. Drones ɗin da za ta siyo na leƙen asiri ne, wanda za su riƙa tracing hanyoyi da yanayin zuwan 'yan bindiga kafin su iso gari su kawo hari. Wa'innan na'urorin drones ɗin za su kawo bayanai cewa suna hanya wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, za su kawo hari a ƙananan hukumominta guda tara da ke makwabtaka da jihar Katsina. Wato wannan tsari ne mai kyau, kuma a tsarin ta ce za ta kafa wasu security post post haka, wato wurare ne da za a riƙa controlling drones ɗin da duk wasu abu da zai taimaka ma jami'an tsaro. Kuma wannan al'amarin daman abubuwan da muke ta kira a kai kenan. Na jinjina ma Gwamna Abba Kabir Yusuf saboda wannan abin na Kano an fara shi ne yanzu. Idan aka ɗauki irin wa'innan matakan da haɗin gwiwa da jama'an da ke wa'innan ƙauyukan da yankunan da jami'an tsaro da na'urorin da za a siyo da wanda za su tsaya su kare wa'innan garuruwan da al'umman, wallahi 'yan bindigan za ma su bar wurin, za ma su daina kai hari wurin. Abubuwan nan matakai ne na fari na farko da ya kamata duk jihohin da wannan abin ya fara shafa su ɗauki irin wannan matakin. Tsari ne mai kyau, tsare-tsare na tsaro gwamnatin jihar Kano ta fito da shi. Muna addu'a Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaura su akan wa'innan miyagun mutane da suka addabe mu. Wannan tsari yana da kyau, kuma a haɗa kai gaba ɗaya jihohin arewa wurin tunkaran wannan al'amarin shine maganan gaskiya. Na ji daɗin jin wannan labari, Allah ya mana jagora.
Wata shugaban ƙasar America Donald Trump ya ƙara turo wani sabon ƙudurinsa. Ganin ƙudurinsa da ya turo na cewa in har ana buƙata ya shigo cikin Najeriya su zo su karar da 'yan ta'adda a Najeriya domin su taimaka wa gwamnatin Najeriya wurin faɗa da 'yan ta'adda, dole sai an sauke Bello Matawalle da Badaru. Yanzu dai ya ga an yi mashi guda ɗaya, ya ƙara turo wata ƙuduri guda ɗaya. Ya ce gwamnatin Najeriya dole dole ta haramta Sharia law a Najeriya, kuma dole a hana Hisba a Najeriya. Ya ce dole a hana Sharia law a Najeriya. Yanzu suna buƙatar a yi banning ɗin Sharia law. Duk Sharia law da ake yi a kotukan Najeriya na musulmai, yanzu ya buƙata a yi banning ɗinta, a hana ta a Najeriya. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin barazana da ake ma Kiristanci, wannan Christian a arewacin Najeriya. Ya ce wannan dalilin yasa ake kashe Kiristoci a arewacin Najeriya saboda Sharia law. Kuma ya ƙara da cewa da jami'an Hisba, watan ƙungiyar Hisba, dole a haramta Hisba gaba ɗaya a Najeriya. Ni abin da nake magana akai, wani Christian ya taɓa zuwa a ji an mashi hukunci akan Sharia law? Da musulmi ake yin Sharia law, ba a yi da Christian, saboda ba su yadda ba, saboda su ba su yadda da shi ba. Kuma ya taɓa gani an ji an kafa Hisba a kudancin Najeriya inda Christian suke? Ba a taɓa yi ba. Amma duk wannan abin shi yasa lokacin da America ta ce za ta shigo Najeriya don ta taimaka Christian, a wannan lokacin mutane wasu sun fito suna ta kalubalantar wannan abin. Har da ni ina ɗaya daga cikin da na kalubalanta wannan abin. Amma aka samu wasu Kiristoci su zo su zage ka a comment section, wasu suke maka wai America ta ce za ta zo ta kashe musulmai ne ko za ta tafi da musulmai, ita ba 'yan ta'adda take za ta faɗa da su ba. To ai mu saboda sanin America da muka yi cika da bai, shi yasa muka san cewa ba abin da zai kawo ta ba. Za ta zo ne ta faɗa da musulunci, ba wai da 'yan ta'adda ta faɗa ba. A wurinta musulmai ne 'yan ta'adda ai shine a wurin America musulunci ne 'yan ta'addan, ba wai wa'ance 'yan ta'addan daji take hari ba. Shi yasa muka kalubalance ta tun farko. Yanzu ga shirye ta fara nunawa, za ta gaya mana Sharia law ne a daji suke kidnapping ɗin mutane, suke kashe mutane, ko Sharia law ne wa'ancan ISWAP ɗin da 'yan Boko Haram su ne Sharia law, ko kuma su ne Hisba? Wa'anda kika ce zaki faɗa da su suna daji suna jiranki. 'Yan Boko Haram ne da 'yan ISWAP da 'yan kidnapping, su za ku je ku kama, ba wai za ku zo ku samu mutanen da suke zaman lafiya za ku wargaza system ɗin gaba ɗaya musuluncin na arewacin Najeriya. Abin da ya kawo ku kenan. Kuma wannan tsinannen mutumin da kuke ganin shi, wannan tsinannen.
Baƙin nan da kuke ganin shi da kai kaman tasa, shi ya ƙirƙiro wannan abin gabaki ɗaya jiya. Shi ya ba ma shugaban ƙasar America shawara lokacin da aka yi zama a majalisar zartarwa a America, yake gaya mai cewa hanya mafi mafita na farko a Najeriya, dole Donald Trump ya fara, dole Donald Trump ya umarci gwamnatin Najeriya don a cancel ɗin Sharia law a Najeriya, kuma sannan da ƙungiyar Hisba ita ma a cancel ɗinta. Wannan da yake jawo barazanan, wannan da yake kawo kisan Kiristoci a arewacin Najeriya, wai Sharia law. Ku ji wani abu, ku san cewa abin da Musulunci ake yaƙi, wai Sharia law da Hisba. Me ya haɗa Hisba da Sharia law? Me ya haɗa Hisba da ta'addanci? Me ya haɗa Sharia law da ta'addanci? Me ya haɗa wa'annan da ta'addanci? Ku san cewa target ɗin dama a zo a wargaza arewacin Najeriya ne gaba ɗaya, a wargaza Musuluncin, saboda Musulmai sai sun dawo cikin ku sun yi rayuwa irin naku. Abin da kuke so kenan. Ka yi rayuwan ku, mu yi rayuwar mu, ku yi addinin ku, mu yi addinin mu. Me ruwan mu da ku? Waye damu da ku? Waye sa ma ido? Daga za ku fara yan ta'adda sai kuma Sharia law. Muna
Alaikum. Yanzu al'umma, gashi nan gidan jarida ne ta fitar, wanda 'yan ta'adda fa ake tunanin, ko in ce an tabbatar ma suna da satellite wanda suna kallon duk wani abu da yake faruwa a cikin jejin da duk da suke da barrack na soja da komi da komi da sojojin da suke cikin wannan jejin. Wannan magana fa ita ne a kwanakin baya Ali Suwaga ya fito ya faɗa, ya ce sun yi chatting da wani ɗan ta'adda, yana faɗan duk wani motsin wani soja ko wani abu da yake cikin dajin Sambisa sun san da shi. Amma ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, ya fito ya karyata bawan Allah nan, ya ce munafiki ne, ƙarya yake. Mutane har wanda baka yi tunani ba da suka fito suka karyata shi. Shi fa ɗan Najeriya yana tunanin ƙarfin 'yan ta'adda nan kamar wani ƙarfi ne na wasu 'yan Boko Haram wanda suka tashi suka waye daga cikin wani addini, ko ƙarfi irin na makiyaya. Wallahi duk yanda ka ɗauki 'yan ta'adda nan ba haka ba ne. Wallahi ƙarfin da yanzu ake ƙara ma 'yan ta'adda ko ake ba ma 'yan ta'adda nan ko na Boko Haram, wallahi ko sojojin Najeriya da ana ba su wannan ƙarfin, a ba su dama, wallahi ko da wani kai ko ƙasa ne ta zo za mu tare ta. Wannan abun na satellite da aka faɗa, wallahi ni tun lokacin da Ali Suwaga ya faɗa, wallahi ni na san dole sai ta tabbata, sai ta tabbata. Saboda me yasa? Ba yanda za a yi dama wai fa a ce yan ta'addan da suke zaune, yan ta'addan ne fa wanda yanzu yan ta'addan Boko Haram sun kai suna iya su mallaki jirgi wanda bai da matuƙi ya je kai hari, suna iya su mallaki jirgin da zai taho da bama mai ya sake, kuma duk a Najeriya ake yin haka. Yan ta'addan nan fa a cikin dajin Sambisa nan ba ƙarewa suka ba yan Boko Haram. A'a, tafiyan da aka yi ne aka gane wannan fannin, bari a canza salo a koma ta fannin kidnapper, sai aka koma yankin Zamfara, aka koma yamma. Ba wai gabar din yan ta'addan an karar da su ba ne, ita karan kanta gwamnati ta san bata karar da su ba, saboda dama da hannunta suke yi, ta san bata karar da su ba. Amma lokacin aka ce gahi nan suna amfani da satellite wanda suke ganin komai a cikin jejin, amma mutanen mu suka nuna ƙarya ne. Tunda baka ga abu ba, abu bai ɗau, kana ganin kamar abu bayan da za a ce ya tafi da irin wannan kwakwalwan kan, a ce dan ta'adda a Najeriya ya mallaki irin wannan abun. To ba abin da ba su mallaka ba, kuma in dai ba mu tashi ba, komi he sun mallaka, saboda ƙarfin da ake ba su dole su mallaki komi, dole su. Kuma daga lokacin da suka gama mallakan komi, za su idda manufansu. Manufansu fa ba a iya nan ba ne, ba a iya tsaya a cikin dajin Sambisa ba ne, manufansu tana gaba kuma za su cin mata. In dai ba za mu tashi ba, shugabannin nan, in dai ba za mu tashi mu tsaya musu, ko mutum ya sauka ko ya kawo ƙarshen ta'addanci, to wallahi sai sun isar da manufansu, dole ne. Allah ya samu dace, Allah ba.
Watakan irin wannan halaka ne yake firgita ƙasar America, kuma the same thing irin wannan halaka ne yake ƙara firgita ƙasar Yahudawa. Duk wani ilahirin Turawan yamma irin wannan halakan na firgita su, ba sa buƙatar su ga irin wannan halakan tsakanin Rasha da China ko Iran ko North Korea. A lokacin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu a wata yarjejeniya ne ya ba ma ilahirin gabaki ɗaya 'yan ƙasan China dama za su iya shigowa cikin ƙasar Rasha su yi mu'amalar su ba tare da sun yi visa ba. Ba visa, kyauta za su shigo, suna da kwana 30, suna da kwana 30 a cikin ƙasar Rasha. Su shigo su yi mu'amalar su, su huta, kasuwanci ne mai su yi, su koma ba tare da visa ba. Haka ita ma Rasha za ta iya shiga cikin ƙasar China, ita ma ta yi mu'amalanta ba tare da visa ba. Kawai ka ɗauki passport ɗinka, ka kama hanya, ka shiga jirgi, kawai ka shiga ƙasan kamar ka shiga ƙasan ka ka fita. Haka za ka je ka yi mu'amalan ka lami lafiya, ba maganan visa. Wannan ne Ya ƙara musu danƙon halaƙan ƙarin zumunci da kasuwanci da dukkan wani kusantaka na tsakanin wannan ƙasashen guda biyu, wanda kowa ya sani ƙasar Amerika ba za ta ji daɗin wannan abu ba, ƙasar Yahudawa Israel ba za ta ji daɗin wannan abu ba, amma dai ƙasashen nan sun kau da fuskansu akan dukkan wani abu da wa'annan ƙasashen suke shiryawa. Suna nan kawai suna ƙara gina kansu, kuma suna ƙara haɗa danƙon zumunci tsakaninsu don ganin cewa sun dunkule sun farmaka maƙiyansu. Masha Allah, wannan nasara ne mai girma.